Kallo da sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan kafa tamu ta Yabani Podcast. A daidai wannan lokaci za mu duba batutuwa da suke faruwa, musamman ma abin da ya shafi matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a arewacin Najeriya. Za mu tattauna da Dr. Ibrahim Yabani. Dr., ya ka kalli arewacin Najeriya? Mu fara ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwa da dama na ci gaba da faruwa, musamman abin da ya shafi matsalar rashin tsaro da yanzu haka ake fama da ita.
Eh, a Muhammad, ai rashin tsaro yanzu a ƙasar nan ya kai inda ya kai, sai dai a ce kawai Allah sa mu gane, Allah kuma ba mu mafita cikin rigingimu da fitintunu da muke da cikin su na rashin tsaro. Na farko, kowace gwamnati idan ta zo, a kundin rantsuwar da suka yi a tsarin kundin mulki na ƙasar, babban aikin su shine tsaro. Idan gwamnati ko masu tsaron sun gagara, to kaga ɗaya daga cikin babban aikin da ya kamata su yi a cikin mulkin da suke ciki ya tabarbare. A kowa ya sani, ko yaro gangani ne ka same shi a titi yanzu, da ka ji ya yi fa gudu zai yi, saboda ya zama ruwan dare gama duniya. So yawancin mu akwai mutane, yaran da yanzu suka taso kamar yaran Palestine, ba sun taso sun samu a cikin wannan tashin hankali, a ciki suke girma, ba su san ma tsaron me yake, lafiyar me yake, tsaron me yake haifarwa ba. Saboda haka abin da yake faruwa a ƙasar nan na rashin tsaro abu ne wanda yake ya fi ƙarfin abin da za ka ɗauke shi a cikin lokaci kaɗan ka ce ka yi maganinsa.
Akwai abin da ni ma ya dan fi bani mamaki, shine abin da ya faru a 'yan kwanakin nan. Idan ka kalli cikin mako ɗaya tun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya Najeriya a cikin ƙasashen da ake sa musu ido saboda zargin cewa ana cin zarafi, ko kuma in ce ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Idan ka kalla za ka ga cewa abubuwan rashin tsaro karuwa ma suka yi a Najeriya. Kwanan nan an sace mutane a makarantar sakandare a jihar Kebbi, ya faru yanzu a jihar Neja, ga wani brigadier general na soja a jihar Borno wanda aka kashe. Waɗannan abubuwan ni na kasa gamsuwa da su. Ina ganin kamar abin bai da alaka da irin barazanar da Donald Trump ya yi.
Ai kafin Donald Trump ya zo ya yi barazana cewa ya mai da Najeriya a country of concern, ai rashin tsaron Najeriya na nan. Akwai issue na Boko Haram, akwai issue na ISWAP, akwai issue na Niger Delta, akwai issue na rashin jituwa da tsakanin al'umma da manoma da makiyaya.
manoma da
Abubuwan da ya kusan shekara 13 ko 14 yanzu ana yin wannan abu al'amari. Gwamnatoci kamar biyu da aka yi a ƙasar nan ko uku, kowa ya ga irin matsalar da aka samu na rashin tsaro, tun daga Obasanjo aka zo gwamnati Jonathan, aka zo kan Yar'adua, aka zo kan Buhari, yanzu ga shi mun zo kan Tinubu. Abun ba canja ba, amma kullum ana ce mana ai ana an kusan shawo kan abun. Amma da an ce gwamnati ta fito ta ce ta shawo kan abun da yake faruwa na rashin tsaro a ƙasar nan, gobe sai ka ji an yi abun da fi ƙarfinsa. Saboda haka maganar ya wuce maganar Donald Trump ya ce zai zo ya yaƙi Najeriya akan ana kisan gilla a
Ma Kiristoci.
Ma Kiristoci. Kisan da ake yi, an kashe mutane a cikin masallatai, an kashe mutane a cikin kasuwa, an kashe mutane a cikin makarantu, an kwashe yara a kasuwa, an kwashe yara a ƙauye, an kwashe mutanen ƙauye, duk an sani. Amma magana shine idan in ana kawai tsaro kake yi, ka ɗauki bindiga ka shiga jeji, babu intelligence, ba yadda za a yi kai maganin wannan.
Amma ni ina ganin cewa maganar Trump din akwai dan ƙanshin gaskiya. Misali abin da ya shafi yanzu, misali idan ka kalli shi maganar da yake yi da kuma abin da su Turawan suke kallo shine su waye masu yin kisan, waɗanda suke kirarin yin jihadi, wanda ba sa tafiya akan turba, su ne suke yin wannan.
A ina yan jihadin suke? Yan jihadin da ake maganar su, ISWAP ɗin da sauransu, ba a yankin su ba, ba a yankin da yan kiristocin suke ba ne.
Amma suna
Yawanci suna zuwa ne, ina zuwa. Ai karka ɗauki magana na Bature. Akwai wani analysis da El-Rufai ya yi kwanan nan, na karanta kuma na ji daɗin abin da ya faɗa, don kuma ya faɗi gaskiya ne. Problem ɗin ba ma jin shawara ne. Shugabannin ba sa jin shawara, ba sa ɗaukar shawara, ba sa amfani da abun da ya faru jiya don a yi maganin gobe.
Kullum muna nan inda muke jiya. To ina za ka samu sassauci? Kuma in ana cewa an kashe musulman da aka kashe su fi yawan kiristocin da aka kashe a Najeriya nan a cikin a wannan shekaru 14 da yake faruwa nan. Saboda haka ka zo, ai doki mai baki ne aka ce, ko mai ɗan Hausa kuke ja?
Doki mai baki ya fi kowa kuka da
Yawwa, to su suna da mutane masu ilimi, suna da shugabannin addinin su wanda suna fita su je su samu mutane, suna su yi lobby group, su je su samu 'yan majalisar America, Turai Da sauransu, su je suna ba su kuɗi, suna contributing a zaɓe su, suna gaggaya musu maganganu, suna zuwa da wayansu kasida wanda ba shi ne ke ƙasa ba.
Turai.
To shi kuma mutum da an gaya mishi gashi an yi wannan, gashi an yi wannan, gashi an yi wannan, ai ba za a ce maka wani musulmi ne yanzu je America ya je ya ce ga yadda ake kashe musulmi a Najeriya. Wani limami ne na Najeriya ya je? Babu. Amma suna waye sai ga Reverend Father ya tafi America ko ya tafi Ingila da wasu bayanai, kuma za su saurare shi because abin da ya shafe su ne. Kuma duniyar mu na yau ba duniyar musulmi ba ne, duniyar su ne, don su suke da ƙarfi, su suke da ma'adanai, su suke da komai. Ka duba abin da ke faruwa a Palestine, ka duba abin da ke faruwa a Sudan, right? Duk wa'annan muna ƙasashe ne, ƙasashen musulmi ne. Idan Donald Trump ya ce yana kishin Krista da ake kashewa a Najeriya, me yasa bai kishin musulmai da ake kashewa a Sudan ba? Ya ce shi ma zai kai musu agaji in gaskiya ake yi. So ai duk wani abin da suke da manufa, manufar su shine addinin su. So idan kai ba za ka iya faɗa ba, ba ka da inda za ka je, ba ka da makaman da za ka je ka faɗa abin da ke damun ka, su suna da shi ko suna amfani da shi.
Amma a tsarin da Najeriya take tafiya, kana ganin ana yin Kiristocin adalci?
Ana musu adalci mana.
Ta yaya?
Ai Allah da ya yi musulmi a Najeriya shi ya Kirista a Najeriya. Inda Allah yana so dukkan mu 'yan Najeriya na mu zama musulmi, za mu zama musulmi. In Allah yana so duk Najeriya zama Kirista, duk Najeriya za mu zama Kirista. Allah ya haɗa mu da musulmai da Kirista da wanda ba su da addini, ya haɗa mu a cikin ƙasa ɗaya. Saboda haka dole mu samu yadda za mu zauna tare. Amma idan muka zo, ni da kai yanzu, in ka zo arewa kana magana musulmi, ko kuma ka je Maiduguri ko Borno ko Yobe ma, za ka je ka samu a gida ɗaya rabin gidan musulmai ne, rabin gidan Kirista ne. Ya za ka yi da su? In ka zo za ka kashe wani, za ka bambanta, za ka ce ga musulmi ga Kirista ne, za ka bambanta ba kashe ba.
So amma irin ƙasa irin Najeriya da take da mabambantan addinan nan, idan aka zo magana abin da ya shafi tsari na shugabanci, ya kamata a kawar da siyasa. Da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai zama shugaban ƙasa, bai kamata a kalli hanyar da za a ci zaɓe kawai ba, ya kamata a kalli hanyar da za a samar da maslaha na tsakanin ɓangarorin guda biyu na addini, misali.
Aya ka Ga yamu a cikin tsarin kundin Najeriya inda ya ce a zaɓi mutum a bisa addininsa.
Okay. Eh, amma Eh, ya ce.
Akwai ne? Ina zuwa ne, akwai ne?
A'a, babu, amma
Babu. Ana maganar cancanta ne. Ko duk wannan maganar da ake magana na cewa wani musulmi da Kirista, Kirista da musulmi, ya riga an gama ba.
Abin da nake so na gane shine irin settings na ƙasa irin Najeriya, dole shugabanni da mutanen da muke tare da su a Najeriya dole sai sun fito sun faɗi gaskiya.
Na kamata ka sani, a tsarin kundin mulki na Najeriya tukuna, Najeriya kanta is a secular state. Ita ba ƙasa ce ta addini ba, ba ta tafiya da launin addini na shugabanci ko kuma kowane irin abu. Kowa daidai ne a gaban shari'a, kowa daidai ne a gaban hukuma. Saboda haka abin da take nufi, ka je ka nemi ƙuri'an mutane, ko kai musulmi ko kai Kirista ne, in ka ci zaɓe ka ba ka ci zaɓe. Yanzu alal misali kake faɗa ana maganan Tinubu da Muslim Muslim ticket. Yanzu Muslim Muslim da ake ciki, wa fi moran Muslim Muslim ticket ɗin? Kiristoci suka fi. Duk appointment ɗin da kake gani ake a ƙasar nan, 95% Kirista ne suke samu.
Su shugabannin kuma?
Eh, su ne kuma shugabannin musulmai ne duka biyu. Wani irin adalci kake so a musu? Ai ba adalci da yafi ba abun da yake faruwa yanzu. Ko da Christian Muslim din aka yi, ba za su taɓa samun irin abun da suke samu yanzu a cikin Muslim Muslim ticket ba, ba su samu. Ko na biyu, in ka duba, kana magana nan federal ne kenan, a Plateau yanzu, a Plateau ka isa ka ɗauki musulmi ka ɗauka ce za ka mishi ya zama shugaban shugaba?
Amma su ya majority a can?
Ba maganar majority.
Jihar su ce.
To mu din a nan kana so a Najeriya ka ce Christian ne majority?
Ai Da nake magana shine a samu daidaito, saboda mai abin da muke da zaman lafiya.
Ai can din ma ba Ba kana cewa adalci. Idan kana so adalci, yanzu a Plateau gwamnan Krista ne, deputy gwamnan me Krista ne. Ka je Benue, gwamnan Reverend Father ne ma tukuna a wajen. Ba yadda za a yi yanzu a waɗannan mutanen, because mutanen da suka fi yawa a wannan a wajajen, ila Musulmai ko Christian sun fi yawa. So idan ƙuri'a ne za a yi, wanda yake da mutane shi zai zama shugaba.
Bari baka misali, jihar Borno ba Kiristoci? Sun taɓa yin gwamna?
Wa?
Borno State.
Ai ina baka.
Jihar Yobe ba Kiristoci? Sun taɓa yin mulki?
Nawa ne Kirista a Yobe? Me percentage na Christians a Yobe?
Amma da akwai.
Ina zuwa ne.
Indigenous Kiristoci a Yobe.
Na ce maka Ba indigenous Christians a Yobe ba su kai 5% ba.
Eh, amma kuma sun cancanta su tsaya.
Sai ka musu ne.
Amma sun cancanta.
In an ka zo zaɓe sai ka ci, "Okay, to shi kenan, ni na bar muku mulkin saboda don ina so mun yi muku cancanta ko kuma in muku adalci, ku kawo na kusa." Ai ba ka siyasa ba demokradiyya take ba. Demokradiyya, wanda yake da ƙarfi, yake da mutane, wanda yake da kuri'a, shine zai ci ofis. Ba wai don adalcin shugaban ana ce adalci a kan taɓa ganin adalcin shugabanci haka a ina ne ake duniyar nan?
Idan yanzu a Najeriya.
Yanzu yau yadda kake magana, shekaran jiya, last week ne aka yi zaɓe a America. Da India ne ya ci, Mamdani a New York, shi ne capital city na America, Musulmi ne ya ci ko shi ne Donald Trump. Jiya da shi da dare mutane suna mamaki yadda suka zanna suka yi muhawara tsakaninsu, wanda da ko ga maciji babu a tsakaninsu lokacin da ya tashi da ya zaɓe, right? To abun psychology ne da kuma yadda kuke tabbatar da rayuwanku na ƙasa shine zai kawo. Amma ba wai don kai yanzu da aka ce Muslim Muslim ticket, ai magana issue ma na Musulmi Krista, Krista Krista a Najeriya, tun da aka yi zaɓen Bola Tinubu da Kashim Shettima, an yi Muslim Muslim ticket din, Najeriya mutu, Najeriya ta ƙone ne?
Eh, to ai shi ka wannan problem.
A ba shi ba ne.
A yana da alaƙa.
Ai wani abun da yake faruwa.
Duk mutumin da ya rasa ƙwarin gwiwa.
Mohammed, Mohammed, ina so kai gaskiya. Kafin a zo an yi gwamnatin Obasanjo, an yi gwamnatin Yar'Adua, an yi gwamnatin Jonathan, an yi gwamnatin Buhari, sannan aka zo gwamnatin Tinubu yanzu ko so yanzu wanda shine yadda ake cewa Muslim Muslim ticket ko.
Buhari.
So da aka yi wannan, an samu Muslim Muslim ticket din, me ya faru?
Shi ne Matsalar da muke ciki.
Najeriya ta ƙone? Ba shi ya kawo ba. A waɗannan wanda shugabannin da suka wuce wani babu wani matsala ne? Ai matsalar yana nan.
Abin da nake nuna shine, idan kana so ka samar da kwanciyar hankali da daidaito a ƙasa, mutane su da cewa su ma an ba su wannan right din na wannan zaman lafiya. Lokacin da aka samu wannan tun daga 1999 da aka da mulki demokradiyya, ga yadda muke yi, kowa yana ji cewa
Ai da a wannan lokaci.
Amma da Buhari ya gama, Me yasa Buhari da ya gama ba za a kawo
An fasa. An fasa issue na Niger Delta ne a gwamnatin Buhari, an fasa issue na Boko Haram ne a gwamnatin Buhari, an fasa ne a gwamnatin Obasanjo, an fasa ne a gwamnatin yadda abubuwan suke tafiya haka take tafiya har ya kawo ga wannan Muslim Muslim ticket da ake magana a kai shi.
Magana dai guda.
Amma shi ne magana shi ne kan adalci, shi ne adalci a mulki ne ake. Ka gani, yau ana cewa appointment da gwamnatin nan take bai wa Christian a ƙasar nan, yawanci Musulmi ba sa bayarwa. Yanzu a arewa, idan gwamnatin za su ba da appointment, in suna so maimakon su baka kai Musulmi, kai dan arewa, sai a ɗauko Christian ɗin arewa a bashi. Ba za mu iya magana ba, ba za mu iya cewa shi ba ɗan arewa ne, dole mu haƙuri da shi. Haka ake kashe mu da shi. So ina adalci a nan?
Ya za ka ji a ranka a ce Najeriya yau ta fitar da shugaban kasa? Duk abin da za mu yi, muna ji a ranmu cewa mu sa kanmu a matsayin da suke ciki. Yanzu kana ɗan Najeriya, ya za ka ji a ranka yau a ce shugaban ƙasar ka da mataimakinsa duka Kiristoci ne? Za ka ji amma adalci?
Ai akwai tsari, ba wai abun ya faru ba ne kawai haka. Kamar da ai zaɓe aka yi, kuma an je gun jama'a ne aka nema, jama'a suka yarda suka zaɓa, su riga su zaɓa kan kuma ai ba magana, sai dai a bi. Right? Adalci shine yadda za a tafiyar da mulki, kar a danne musu hakkin su. Ina zuwa, kar a danne musu hakkin su. Idan inda hakkin su yake a kamata a ba su, a ba su. Amma kar a ce don ni Musulmi, kai Musulmi, kana shugaban kasa, ni na ba shugaban kasa, sai a danne maka mulki. Babu hakkinka. Inda hakkinka ya kamata a baka na ɗan ƙasa, a baka. Inda hakkinka ya fara, shi yasa muke da six geopolitical zones. Six geopolitical zones ɗin da northern da aka yi, me aka yi don a samu ne a yi zamantakewa lafiya.
Akwai wanda har yanzu ba su yarda daga ƙasar nan ba ƙasa ɗaya ba ne. Duk abin da za ka yi musu a duniya, Allah nan ba su yarda ba. Ko me ka musu, ba su yarda ba. So saboda haka maganan a cewa ba a musu adalci, ba a maka adalci, ba a mun adalci ba, ko ba a mishi adalci, babu shi. Rashin jituwa da yake faruwa a ƙasar nan, ai rashin iya tafiyar da mulki ne yake kawo mana matsalar da yake samu a ƙasar nan. Abin da ya zo kusan shekara 14 ana yi, yau an yi, gobe an yi, jibi an yi. Kuma in ka duba tiyan ɗin abin da ake yi, abu ɗaya ake yi. Ko a je a samu masallaci, church, a buga, ko a samu masallaci a tada bom, ko a samu makaranta a kwashi yaran makaranta a tafi da su. Idan an maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tun mutumin da ya sa kafansa a rami kunama ta da shi sau biyu at the same time ko na uku, ya sa na uku daga ganganci ne. So mun yi na ɗaya, mun gani me yasa, me ya faru. An yi a Chibok, an yi a Nasarawa, an yi a Yobe.
Yobe.
So wani abu ne gwamnati a tsarance ta ɗauka don ta ce to wannan abun an riga an yi shi, kada mu bari ya sake faruwa? Ai in ba ka manta da history, you will never succeed in the future, because ka bar magana, ka bar gaskiya. So tukunan masu tsaron ƙasa ma bakin su ba ba. Soja ya je kudu, dan sanda ya je gabar, mutanen SSS su ma sun ɗauki hanyar su daban. Kowa yana nan, kowa kan sharabe, ba sa tafiya tare.
Abin da ake magana a magana ce akan abin da ya shafi mafita. Mafitar, ni abin da nake gani shine ita ma kanta gwamnati mai mulki akwai kuskuren da ta ba da na ƙofar cewa eh, in aka zarge ka ba a yi laifi ba, saboda me? Kai ma ka ba da ƙofar, ka kalli siyasa fiye da makomar ƙasa.
Ɗan jarida ne, ɗan jarida ne. Mu canja wajen zama. Tambayar nan da kai muka bani ansarsa. Yanzu wani irin adalci kai a ganin ka a tsarin da muke ciki a Najeriya nan ya kamata mu yi don mutanen nan su yadda cewa mu musu adalci?
Adalcin da za a yi a Najeriya shine guda ɗaya ne: a tabbatar da cewa babu wata, a tabbatar da cewa ya zama doka cewa duk sanda za a fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, kowace jam'iyya ne, ko a mulki ne na kowane irin mulki da ake a Najeriya, dole shugaba idan yana musulmi, dole ya zama kiristan ne mataimaki.
Kaji problem ɗin kenan da kake barin magana. Constitution ɗinka ba ita ce kundin tsarin mulkin ƙasan ka ba? Ta ce ƙasar nan ba ita ba ta da ra'ayin addini kowanne ɗaya. First and foremost kenan tukuna. Ka gani, Nigeria is a non-secular state, ko ba ka ba? So tukuna ka yarda cewa addini baya cikin hurumin tafiyar da a gwamnatance a ƙasar nan. Saboda haka ina zuwa maganan ka ce a kawo in jam'iyyu sun yarda suka ce ba za su yi haka ba, ba za su ba jam'iyyar da za ta zo ta ce maka ta rubuta cikin tsarin kundinta in an fidda dan takara musulmi, wanda yake bin basa dole ya zama ba musulmi ba. To ya za ka yi da yan wanda ba musulmi wanda ba krista ba?
Bayan da za ka yi da su.
Ya za ka yi musu adalci?
Su ai minority ne, za su iya shiga ɗaya daga cikin biyun nan, saboda ai popularity.
Ai maganar adalci kake. In dai maganar adalci ne, suna da haƙƙi.
Eh, amma su suka fi yawa.
Ba ai yawa din shi ne demokradiyya din. Demokradiyya din ita ce take duba wanda suke da yawa dama su yi zaɓe, kuma dole ka bi.
Yanzu abin da yake faruwa yanzu, duk wanda ya san Najeriya, ko a waje kake ko kai yanzu kake waje, kowane shugaban kasa ne, ko musulmi ko kiristan, sai aka ce masa Najeriya, ya san Najeriya kasa ne ta addinai guda biyu, musulmai da kiristoci. Sai aka ce masa ai da shugaban ƙasar da mataimakinsa dukkan su ba musulmai ba, dukkan su ba kiristoci ba ne.
Lokacin dan nan akwai wanda aka samu ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne ma.
Suwa?
'Yan ta'addan wanda ba 'yan Najeriya ba ne ya same su.
Shekara nawa da ta wuce? Ina magana currently abin da yake faruwa a Najeriya.
Yanzu wani 'yan matan da aka kwashe da wanda aka kwashe nan, duk musulmai suka kwashe su. Ka duba tsarin da yake tawa yanzu. Na ɗaya akwai 'yan ISWAP. ISWAP ɗin mene ake da su? Na biyu akwai bandits, wanda ɗan yan bindiga daɗi ne, ka gani? Na uku akwai issue na makiyaya, tsakanin makiyaya da mutane da suke da manoma. Na huɗu akwai issue na kabilanci wanda yake ana samun su a kudu, kuma ana kashe musulman da suke kudu, kuma gaba. So waɗannan abu guda huɗu su ne sababin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Baka zanna kayan lissafi me yake kawo rashin jituwa cikin waɗannan al'umma guda huɗu ba. Kullum.
Kai kana neman ka ce a'a, da saboda Musulmai sun fi yawa, Musulmi ne suke kashewa. Kuma lokacin da bindiga bom take tashi, ana tada bom, kowa hankalinsa ya tashi a ƙasar nan, an samu da yawa Kiristoci ne masu Kiristoci suna zuwa suna sa bom ɗin. Baka san kan ne dalili, ka san me yake ko what is the root cause na wayannan abubuwan da suke faruwa ba. Kana neman solution ne daga sama. You are looking for solution on a loose side. Dole duk wani solution da ka zo da shi ba zai tasiri ba. Amma ka koma daga baya, akwai lokacin da a lokacin da muke yara a ƙauyukanmu da garinmu a Najeriya kuma ba wani ba, duk wani bako ya zo shiga ƙauye, dagaci ya sani, alƙali ya sani, mai anguwa sani, ka shigo gari, an san bako na shigo garin nan, kuma za su reporting ana nan. Aka zo aka yi tsarin mulki, aka zo aka yi sarakunan ma ba su da ta cewa a cikin tsarin mulkin ƙasar nan, ko ba ba? So sai ya zama aka bar mu kara a zube, kowa in ya zo zai iya shiga inda zai shiga, zai iya zama inda zai zama, ba a san ma kowa ba daga ina ya fito ba. Ka gani, wannan su ne abubuwan da suke kawo matsala a cikin al'amarin. Yanzu sarakunan nan, kowane sarki ko sarki yana zanne, aiki me yake yi? Kun je kun same shi, shi ya kuma da shi shugaban al'umma, shugaban da mai aikin sarakuna alƙalanci, jan sallah, limanci da alƙalanci, sannan da ga mulki da suke da shi. Kuma yanzu duk ko a cikin guda uku nan ko ɗaya ba wanda suke yi. Kun je kun sa su a cikin ɗaki kawai, kun ɗaure su, kun dora musu rawani, ba su da abin da za su faɗa. Wanda zai zo gaban ba wanda ya sani. Waɗannan abubuwan da ya sa al'umma suka zanna lafiya, shi ya kamata mu shiga mu duba me yake kawowa yanzu haka din babu. In wancan din an zanna lafiya, me yasa ba za a nemi hanyar da za a gyara a koma a zanna lafiya kamar da aka saba zanna lafiya ba? Amma kawai in an tashi an yi samu wani abu, in ya shafe, in aka je masallaci, bom aka buga, aka kashe mutane musulmi, Kirista ne suka kashe. Mai yawa Kirista ba ne. In aka je coci aka tada bom aka kashe yan church musulma, aka ce sai a ce musulmi suka kashe. An je yan makaranta, kila garin yawancin mutanen garin da ke ƙauyen da suke cin garin yanzu kamar Chibok. Definitely in kaje Chibok, idan an ce maka an kwashi yara a makaranta a Chibok, saboda area ne wanda Kirista suke zanna ciki sun fi yawa, so ɗaliban dole su zama yawancin su Christians ne.
Ta da kuma hanyoyi da za a bi domin a magance wannan matsala ta rashin tsaro da ake
Ai mafitan shine abun da na zayyana maka yanzu. We have to go back to history, we have to learn.
Amma abin da yake faruwa da, idan aka kalli abin da ya shafi da da waye da sauransu, kana nufin hanyoyin da ake bi na magance irin wannan matsalar a da su za a amfani da su a bana, a yanzu?
Ai shi yasa aka ce idan baka da tarihi, to Baka san maka waye ba.
baka ma san kai waye.
So mu duba tarihin mu mana, mu duba tarihin yadda ƙasar suka tashi. Lord Lugard, lokacin da ya zo aka zo ana magana ishin ana magana burtule da makiyaya, ai ya ce kar ka yadda ka faɗa da Bafulatani. Ya ce Bafulatani is a human compass. Mutum ne ba shi da gida, baya kuma ba bukatan gidan, baya kuma ya zanna shi is a compass ne wanda ko ina ya sani. In ka taba shi, you regret, because zai zo ya buga maka ne ya shiga jejin sa, kai baka san ma inda yake ba. Abun da kake gada da shi, kai zan yi magidanci, ka tara dukiya da suna shi bai da mishi dukiyar sa sanu shanu sa ne. Anything da zai taɓa cin saniyan Bafulatani ne, a nan ne za ku samu Bafulatani da shi. Idan muka duba hanyoyin da muka zanna da su da, ai akwai technology wanda suke tafiya yanzu. Muna da NigComSat. Aka ce mutanen suna shiga jeji na jejin Najeriya ne. NigComSat ɗin ya kamata akwai remote sensing, ya kamata ya duba maka duk inda waɗannan mutane suke shiga, ba sai ma ka ga wahala ba. We are not using technology, we are not using intelligence, we are not using history, and we want to succeed. How can we are not succeeding?
Ba zai yiwu ba. Masu kallo da sauraro, mu kasance da ku a wani lokacin domin jin ci gaban wannan shiri. A madadina Muhammad Suleiman Yobe, sai kuma Dr. Ibrahim Yabani da muka tattauna da shi, muke mu kasance da ku a nan gaba.